Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Taken wannan bidiyo na yau shine ahir, to fa abin ya isa haka. Ahir, abin fa ya isa haka. Ƙasarmu ta Najeriya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara zaman mu tare da abokan zama na Kiristoci da wasunsu. To zama ne fa da ya kamata a yi akan girmamawa da martabawa da kuma kiyaye duk wani abu da ka jawo rauni ga wato al'ummar musulmi. Wannan abin da ya faru na aika-aika na gabanci, na wato jawo fitina da tsokana inda aka jefi musulmi, to ana ƙoƙarin ɗinke ɓaraka, to gashi kuma su abokan zamanmu Kiristocin nan fa suna ta sake ɓallo abubuwa, tsokana iri-iri. A yanzu sun wato yi rubuce-rubuce daban-daban na irin zagin da ita waccan wacce ta zagi Annabi Muhammadu da ashariyar da ban taɓa jin irin wannan ba. To in sun fito da irin waɗannan, suna tsokana, suna kuma takala, suna neman wani abu daban. To wannan yana nuna zugo su aka yi kuma don wasu dalilai. Na ɗaya, hasadan min indi anfusihim, don hasada daga wurinsu, kuma falyamutu ghaizan, to sai dai su mutu da wannan baƙin ciki da wato damuwa. To don haka hakikatan dan wannan kenan, hasada da ƙiyayya ga Allah da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƙiyayya ga addinin Musulunci, saboda ya fito fitowar wato ƙaton kogi da ya gangaro da ruwa, babu inda za su iya, ba mai iya tsaye da Musulunci. Na uku, dan ana ganin siyasa ta taho, duk halin da muke ciki a arewacin ƙasar nan na fitintunu da firgici da tayar mana da hankali da kunna wuta nan da kunna wuta can, sun ga haƙarsu bata cimma ruwa ba. To yanzu sun zo sun tsallaka shingen da ba ma iya bari a tsallaka, sun taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina kira, wannan tsokana ta isa. Ahir, abin ya isa haka. Ahir, ahir, abin ya isa haka. Dole dole ne duk wani musulmi wanda yake nagari ya ji wannan abin ya ƙona shi, domin shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato mun fanshe shi fiye da wato iyayenmu maza da iyayenmu mata. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, mun fanshe ka, mun ɗauke ka fiye da iyayenmu ya Annabi Muhammadu, fiye da duk wani abu da muke jin yana da kima. Lalle Annabi ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wallazi nafsi biyadi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba shi cika, hatta akuna habba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, wa fi riwayatin wan nafsi allati bayna jambayhi. Na rantse da Allah, imanin ɗayanku ba shi cika har sai ya so ni fiye da yadda yake son kansa da ɗansa da mahaifinsa da dukkan mutane, kai sai ya so Annabi Muhammad fiye da yadda yake son ransa. Wannan shine yadda al'amari wato yake. Ba abin takaici ba ne, abin takaici a ce a cikin al'ummarmu wai a samu masu da'awar malinta sai ai na ba ai za a zagi Annabi, to kar ku yi komai, me za a yi? To shikenan, mutum ya koma ya zama alade, ya zama kare kenan. A'udhu billahi. Annabi Muhammadu, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Lalle mun sani ya Annabi Muhammadu, wato kakan shiga cikin tashin hankali da baƙin ciki bisa miyagun maganganu da kafirai suke yi akan Allah, akan ka, akan addini. To da ka Allah ya nuna wa Annabi abin da zai yi, wanda za mu zo za mu yi ƙarin bayani. Wallahi, wallahi, Kiristocin Najeriya, ahir, abin ya isa haka, tsokanan nan ta isa. Muna kiran dukkan al'ummar musulmi mu dawo kamar yadda za mu yi bayani nan gaba ta.
Inda Allah zai yaye mana wannan. Allah ya ƙara wa Annabi martaba da daraja da tsani na kusanta da kuma daraja maɗaukakiya, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi wannan matsayi abin yabo. Musulmi, ai haƙuri, Allah ya ɗauke mana wannan bala'i. Kiristocin Najeriya, ahir, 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 abin ya isa haka. Ku yi hankali, ku bar wannan tsokana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.